Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu. To insha Allah masu saurara, masu kallon mu, za mu dora daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, muna magana ne a kan gudunmuwar da azumi yake bayarwa wajen canja mana lafiyar jikinmu. To kamar yadda muka faɗa shine azumi yana ba da gudunmawa ga masu matsalar ƙwaƙwalwa. Shi nan ma azumi yana taimakawa ga masu matsalar ƙwaƙwalwa. Wanda in Allah da yanzu muna kawo su ne kusan a dunkule, wanda a zaman makinmu za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ga ya azumi yake ba da gudunmawa a abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Sannan azumi yana taimaka mana wajen kaifin basira. Wato idan mutum yana azumi, basirarsa tana ƙaruwa, yana ƙara samun tunani. Saboda in gabaki ɗaya abin in ka kalli jikin ɗan adam, abu ne na hormones, signals, ions misali. To lokacin da kake azumi, wa'annan abubuwan an yi ittifaƙin suna ƙaruwa ne, suna ƙaruwa. Don haka idan ya zamanto suna ƙaruwa, to zai zamanto ƙwaƙwalwa tana samun ayyukanta da za ta dinga yi. Hormones take buƙata, ions take buƙata, energy take buƙata. To yanzu yana nan da yawa. Don haka zai taimaka wajen kaifin basira. Sannan azumi yana kula da lafiya wajen shawo kan cututtuka. Cututtuka da yawa azumi yana taimakawa wajen shawo kansu, wanda wasu cututtukan ma ƙanana ne, ba mu san da su ba, ba mu wannan ɗinsu ba. Amma saboda azumi da tsarin wannan dai bayanin da muka yi akan su sojoji na jiki, su suke kawar da wasu cututtukan ma ba mu sani ba. Wani lokacin za a ga mutum sai dai kawai a ga ya ɗan yi huciyar zazzaɓi, ko ya ɗan ji dai jikinsa ya ɗan yi haka kasala. To duk irin wannan yana da alaƙa da ayyukan da suke yi su wa'annan sojojin na da suke yaƙar cututtuka a jikinmu. Sannan azumi yana da alaƙa da lafiyar mu daban-daban, lafiya daban-daban kamar yadda muka faɗa, azumi yana da alaƙa da su, wanda insha Allahu za mu zo a nan gaba mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Sannan azumi yana regenerating ɗin switch na bayanin da muka yi na cells, cewa akwai wanda yake old cells, akwai wanda yake da cell ɗin da ya zama ya yi weak, ya zama to yanzu bai da ƙarfin aikin da zai su wa'annan na sojojin kenan. Zai zamanto akwai wanda suke weak, akwai kuma wa'anda suka mutu. To don haka azumi yana taimakawa wajen su wa'annan a fita da su. Akwai tsari na jikinmu da yake zuwa ko a yi engulfing ɗinsu, ko kuma a sakan musu wasu chemical, ko kuma a yi waje da su daga jiki gabaki ɗaya. Ya zama to yanzu wa'annan sun gama aikin su, ko fita, sai a kawo wasu. To azumi yana taimakawa wajen wannan abin, wajen samar da wa'annan cell ɗin. Sannan azumi yana taimakawa mai ciwon kansa. Ta yaya yake taimakawa mai ciwon kansa? Shine a yanzu kamar yanzu za mu yi wannan ɗinsa muƙaddamarsa, shine mai ciwon kansa cells ne, mun sani cancer cells ana samar da su, suna zamanto kullum cikin hayayyafa suke. To me ake buƙata? Ana so a dinga kashe su ne. To kuma idan suka zo suna hayayyafa, suna taɓa cells ɗinmu, abin da ya shafi cells na ovary cells da cells na sperm cells wanda na haihuwa, da kuma cells da na gland da waye, suna kashe su. Don haka shi yasa lokacin sannan kuma suna kashe su wa'annan sojojin jikin su, white blood cell ɗin cells, cancer cells suna kashe su ne. To idan ya zamanto mutum yana azumi, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa ne. Sannan yana taimakawa 'yancan cells ɗin duk da suke mutuwa sanadiyar kansa, a zo a yi ta hayyafar su, a yi ta hayyafar su. To za ka ga cewar yanzu azumi ya taimaka. Wannan shi ma akwai bincike da aka yi, aka ba wa masu shan magani na ciwon kansa. Wato ita kansa ana magance ta ne ta hanya biyu: akwai chemotherapy, akwai radiotherapy. To shi wannan chemotherapy amfani da ƙwayoyin magunguna ne ake bawa masu ciwon kansa. To su wa'annan ƙwayoyin magungunan idan sun zo, ba iya cell ɗin kansa suke kashewa ba, suna kashe mana ragowar cells da suke jikinmu. Don haka to wannan aikin da suke, sai mu zamanto mutum gashi nan yana jinyar kansa, sannan yana jinyar kansa, sannan yana jinyar kuma wannan ƙwayoyin jikinsa da suka mutu yana jinya. Don haka to sai yin azumi yana taimakawa wajen tashin wa'annan ƙwayoyin cells ɗin da suke jikinmu, a yi ta haifar su, ya zamanto ko da wa'annan cells ɗin na kansa sun taɓa su, ko kuma wannan magungunan da aka sha na chemotherapy sun taɓa wa'annan cells ɗin na jikinmu, to sai a yi ta haifar wasu, sai a yi ta haifar wasu. To kaga zai taimaka da ya zamanto wannan matsalar ta da muke samu ta mutuwar cells na jikinmu an rage ta.
Wannan azumi yana ba da muhimmanci, yana ba da gudunmawa sosai a cikin wannan. Yin azumi yana sa a ƙirƙiro sabbin immune cells, shine abin da muka faɗa. Ana ƙirƙiro sabbi. Ta yaya ake ƙirƙiro su? Saboda breaking down na shi fat da yake cikin jikinmu, glycogenesis yake taimakawa wajen a samar da sababbin cell. Lokacin da aka zo shi fat ana so a dawo da shi ya dawo glucose. In ya dawo glucose, yadda za a sami ATP ya aiki. To yin azumi yana janyowa su yanzu wayannan fat din ana so su bar jikin adipose tissue. To lokacin da mutum ya zamanto yana azumi, zai ji yana buƙatar energy. To don haka sai a signal ɗin nan da zai zo zai sa wannan fat din duk su zo, sai su ɓaɓɓalle, a ɓaɓɓalla su, a ɓaɓɓalla, sai su koma zuwa glucose. In sun koma zuwa glucose, a zo a yi glycolysis, ya koma har dai wannan step din da za a je zuwa ATP, wanda ATP da shi za a yi amfani a samar wa da ragowar cell din mai energy. Sannan azumi yana taimakawa wajen rage tsufa. Idan an ce rage tsufa, yanzu mu a addini za a ce, misali, ya za a ce mutum an rage masa tsufa? To shi ita tsari na rayuwa ko kuma tsari na jikinmu, yadda Allah ya tsara mana, a bincike da masana suka yi ya nuna cewa cells ne suka haɗu, daga cells suka samar da tissue, tissue suka haɗu suka samar da organ, organ ya haɗu ya zo ya samar da system. To innan cells ɗin da suke ƙasa, su ɗin suna aiki ne, kuma kullum ana haifar wasu ne, wasu suna mutuwa, wasu suna gajiya. To shi azumi yana rage wannan gajiya ɗin da mutuwa ta cells ɗin, ko kuma yana sa a samar da sababbi. Lokacin da waɗannan suka gaza, sai a samar da sababbi. To lokacin da ya zamanto tsarin yana tafiya a haka, to shine ba za a ga mutum ya tsufa ba, ko kuma tsufansa ba zai bayyana nau'in da za a gane a ga wannan ya gaza ko jikinsa ya yi rauni ko wani abu mai kama da haka. A wannan yanzu yana cikin lafiya mai kyau. Za a ga mutum yana cikin ƙoshin lafiya. Za a ga bayin Allah na gargari, za ka ga suna cikin ƙoshin lafiya, saboda me? Sun sami kusanci ga Allah ta gyara na ruhinsu da kuma ibadodin da suke yi. Ba iya azumi ba, duk ibadoji ma suna taimakawa wajen wannan. To wannan yana sa mutum, shine dalilin da yasa aka yi maganar cewar yana reducing na aging, yana rage tsufa. Sannan azumi yana taimaka mana wajen control ɗin kanmu. Ma'ana yanzu ni na ɗau azumi, na iya control ɗin kaina na ƙin cin abinci, na iya control ɗin kaina na ƙin aikata zunubi, na iya control ɗin kaina na yi giba ko na yi ƙarya ko na yi wani abu wanda Allah ya haramta mun shi ko Allah ya hana ni na aikata shi. To da sanadiyar yin azumi, kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata, muka ce azumi yana taimakawa ne wajen, azumi yana taimaka mana wajen tsoron Allah, mu ji cewar mu ba komai ba ne a gaban mahaliccinmu. To wannan jin tsoron Allah shi zai sa mu ga cewar yanzu wannan abin Allah ya haramta shi, don haka ba za mu aikata ba, ba za mu yi shi ba. Sannan azumi yana taimaka mana wajen control ɗin diabetes. Yana taimakawa yadda za mu yaƙi diabetes. Me diabetes? Diabetes ciwo ne da yake samun mutane sakamakon ko dai ya zamanto shigan da yake jikin mutum ya yi yawa, ko kuma ya zamanto a'a, shi insulin ɗin da yake narkar da wannan abin ya zamanto ya gaza, ya zama resistant to wannan shugan. Ma'ana yanzu baya iya breaking ɗinsa ya zamanto ya zama da shi energy, sai ya zama ya taru a cikin jininmu. Idan ya taru a cikin jini, to sai ya zamanto mun samu matsala, ba za mu iya rayuwa ba. Sai kuma ya koma yana kashe raguwar abin da ya shafi immune system ɗinmu. To azumi yana janyo cewar wannan shigan da ya yawa sai ya ƙone. Maimakon yanzu misali a je a ɗauko fat a zo a amfani da shi, sai zamanto wannan shigan da yake tare ya zamanto yana ƙonewa, yana ƙonewa, misali yana komawa zuwa wancan shi ATP ɗin ana amfani da shi, cell yana amfanuwa da shi, sai mu ga mun samu lafiya. Za ga mai wanda yake da diabetes musamman, ana ba da shawara cewar a je a ziyarci likita. Idan mutum zai fara azumi, ya ziyarci likitansa, ya ji cewar to ni yanzu wace shawara za ka bani, ina da diabetes, me ya kamata? Likita zai duba ya gani, eh, za ka iya yin azumi ko ba za ka iya yin azumi ba. Don haka in ya baka wannan shawarar, idan ya ce kai azumi, to azumi zai ba da gudunmawa sosai wajen kula da wannan ciwon siga ɗin da wajen rage shi da kula da shi, ya zamanto mutum ya zamanto ya samu lafiya sosai.
Wanda za ka ga shi ciwon sugan nan guda biyu ne wanda suka fi shahara, duk da akwai wanda na masu ciki. To insha Allah za mu tsaya a nan. A zaman mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.